Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ruwan Sama, kashi na 20, na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Tun tana sanin inda take sa ƙafarta ta fice hayyacinta, ta fara tafiya kawai ba tare da ta san inda take jefa ƙafarta ba. Har ta bar layin unguwar ta fara kutsawa har ta ɓace. Ta ɓangaren Sef kuwa, daga Zubaida ya zuwa ɗaki, a rikice yake cewa, ko asibiti za mu tafi? Kai ta girgiza ta ce, kaɗan kaɗan mara ta kawai take min ciwo, bari idan na huta an jima kaɗan sai in watsa ruwa, sai gobe in je asibitin tare da inna. Cikin damuwa ya ce, to don Allah ki ɓoye musu, kar ki faɗa musu. In kun da sai mu ɗauki yaran nan mu wuce Abuja, saboda na san Yakumbo sai ta kusa tsine mun ko ta saka mayar da Aisha. A tsanar da ne mata kuwa zan iya kashe ta idan ta dawo cikin gidan nan. Waro ido ce ta ce, mu tafi da wani yaran? Ya ce, su Yasmin mana, kar ki tada hankalinki, in mun je zan yi DNN da su. In ‘ya'yana ne to sun koma Abuja kenan da rayuwa, ba wanda zan ba ɗana. Shiru ta zuciyar ta ce, kan uban can na kashe maciji kenan ban sare kansa ba. Kwanciya kawai ta yi cikin sake-saken yadda za ta wulaƙanta yaran sai sun zama abin tausayi. Ta ɓangaren Aro kuwa, tun da Zubi ta ihun nan ta farka, ko me aka yi a gabanta. Suna fita ta ɗauko wayan mamun nasu ta danna kiran mama cikin wannan daren. Sai da ta kusa tsinkewa kafin mama ta ɗaga. Ta ce, Aisha lafiya kuwa? Kuka Arwa ta saka tana cewa, ma ba lafiya ba, mami ta tafi yanzu, baba ya ce wai ya sake ta. A ruɗe ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Arwa, fahimtar da ni yanda zan fahimta, ban gane ba me kike cewa, cikin daren nan da tsohon ciki a jikinta? Kuka kai Arwa ke yi, mama ta ce, daina kukan nan, yi shiru, bari mu ga zuwan mamin naki. Ajiye wayar ta tana ci gaba da kukanta. Ta ɓangaren mama cikin tashin hankali take faɗa ba da yake tambaya ta abin da ke faruwa. Shi ma miƙewa tsaye ya fara zirga-zirga cikin ƙirga mintuna ko za su ga shigowarta, sai dai shiru, babu alamunta. Kuka mama ta fara tana, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kar dai sun salwantar min da yarinya. Ya Allah ka kawo ta gida cikin tsarewarka. Kai tun fa ana maganar minti har aka koma awa, ai da hanzari Abba ya fita ya ɗauki mota. Da gudu mama ta biyo shi, ba wanda ya iya. Sai jiran ta ta shiga ya ja mota suka fice zuwa gidan Shatin. Sai dai tunda suka kama hanyar har suka isa ƙofar gidan suke duba, ba su ga mai kama da ita ba. Yawon neman ta suka yi tunda har Arwa ta ce ta fita. A yanzu Abba ba zai iya fuskantar Sef ba. Shi yasa bai buga gidan ba, dan idan har suka yi ido huɗu to fa mai raba su sai Allah. A daren nan suka kai police station tunda ba waya a hannunta. Can gida kuwa Hajja ta ji fitan motar, wanda hakan ya sa ta tado duk 'yan gidan suka yi cirko-cirko. Jin mai gadi ya ce Abba da mama ne suka fita, cike da rudani. Tsayuwar jiran suka kafa kusan awa 2 sai ga ɗin su a sanye sanya kai cikin gidan. Yana fakin mama ta fito cikin kuka take tambayar su, Aisha bata zo ba? Suka haɗa baki wurin cewa Aisha kuma wani abu ne ya faru? Hajja ta ce, mama me ya samu Aisha? A karye ta ce mijinta ya sake ta, ta fita cikin daren nan da tsohon ciki tun kusan awanni 3, har yanzu bata zo nan ba, kuma ba ta gidan. Salati ya ja ta saki yayin da mama ke ƙara kukanta cike da tashin hankali. Buɗan bakin Baba Abu sai cewa yayi, wa ya sani ko yawon da ta saba irin na baya ta fita, kuma an ɗaga hankalinku. Baba Sale ya ce, kai ma dai ka faɗa. Wani banzan kallo Hajja ta watsa musu kafin ta juya ma Abba ya kama mama suka wuce ɓangaren su ba tare da sun kula su ba. Hajja ce ta bi bayan su tana girgiza kai da Allah wadai da halin su. Tafe yake cikin tsananin gudu kamar zai tashi sama, kasancewa hanyar ba wasu ababen hawa ba ne saboda dare ya raba har asuba na neman shiga. Gudu kawai yake yana duba lokaci, ana buƙatar shi a Maiduguri kafin ƙarfe 8 na washe garin ranar. Mitin ɗin mai matuƙar muhimmanci ne a gare shi. Sai bayan magariba ya baro Abuja, ko kaɗan baya tsoron irin hanya. Haka ya riga ya saba da tafiyar dare. Sharif kenan, ko ina yana iya zuwa cikin dare saboda ya saba kuma ba shi da tsoro. Duba ta me ke yi saboda matar shi Jidda, ya san in har ya hau hanya haka kuma ta sani ba ta iya bacci saboda rashin tsaron da ƙasar ke da shi. Sai dai shi fa babu ruwan shi, in ya niyya abu to fa sai yayi. Tun daga nesa yake hanga kamar mutum ne kan tsakiyar titi kuma kamar mace da ciki. Slow down ya fara, zuciyar shi cike da zargin anya ba tarko ba ne aka kafa. Sai dai ba zai ce daga Ba zai ce ga yanda yake ji ba, tunda ba wanda ya san towar shi, kila barayi ne. Ƙara gudun motar ya sosai, ya nufi kanta kamar zai buge ta, da ƙarfi ya taka birki gab da ita har motar na taɓa ta. Ganin ko kallon shi bata yi ba, hannunta dafa da ciki, idanuwanta na kallon gabanta. Bindigar shi ya ɗauka kafin ya buɗe ƙofar ya fito. "Baiwa Allah?" ya tambaya ba tare da ya matsa kusa da ita ba. Kallon kafafuwanta da suka yi wani irin sintimaye. Allah kaɗai ya san iya tafiyar da ta sha da wannan kafa. A galabaice ta dago manyan idanuwanta ta kura mishi, sai ta juya ta fara tafiya. Kuma a hankali ta nufi gasurgumin dajin da ke gabanta, hankalinta kwance. Har ya koma kamar ya ja ya tafi, ya ga ina ba zai iya ba, kasancewar shi mai tsananin tausayi ne. Fitowa ya kuma ya nufe ta, zuciyar shi da ya sa hannu ya riƙe hannunta. Da sauri ta dago ta kalle shi tana zara ido tare da ƙoƙarin fusge hannunta. Sai dai rikon da ya mata ba na wasa ba ne. Motar shi ya nufa da ita, ya buɗe ya sanya ta tare da zagayawa ya shiga. Gyarawa ya yi duk da ya san hatsarin irin wannan tsayuwa. Allah ya taimaka ma dajin tsakanin Abuja da Kaduna ba tsakanin Abuja da Kaduna ne. "Baiwa Allah, me ya fito da ke cikin wannan tsohon daren da ciki haka?" Ba amsa, sai kallon shi kawai take yi. Jikinta ya kalla, ba ta kama da mahaukaciya ba ko almajira. Ya kuma cewa, "Ba kya magana ne?" Nan ma shiru. Dafe kanshi yana duban lokaci, ganin kiran matar shi masoyiyar shi yasa ya ɗauka, yana huro iska da ta cika mishi baki. Sallama yayi, ya amsa sallama, ajiyar zuciya ya sauke. Ta ce, "Ya hanya?" "Hanya alhamdulillah, sai dai fa an dan samu matsala." Rudewa ta fara tambayar shi ko wani abin ne ya same shi. Ya ce, "Kwantar da hankalinki, lafiya ta kalau. Wata baiwa Allah na gamu da ita cikin dajin Allah, ba gida ba baya, ga ta da tsohon ciki, duk kafarta ta kumbura, ga ƙayoyi." Salati ta ɗauka cikin tausaya ta ce, "Daga ina take?" "Eh, ka tambaye ta?" Sanin halin matar shi, ya san tausayinta, ya sa yi murmushi kaɗan ya ce, "Ta ki magana, da alamu ma ba ta magana, ban san yadda zan yi da ita ba. Gashi kuma ina sauri fa na karasa." Cikin kulawa ta ce, "Ka tawo da ita kawai Yarif. Ina in ta yi magana daga baya, in ta faɗi inda take sai a mayar da ita." Cikin san tabbatarwa ya ce, "Da gaske kike?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa, da gaske nake, dan Allah ka tausaya mata. Kila daga Kano take ko Kaduna, ba za mu iya sani ba. Yanzu za ka fara shiga wuraren Kano, ba inda za a kai ta bare ta yi magana, ba mu san daga ina take ba, kuma yar uwa ce musulma, ko ba ta maka kama da musulma ba ne?" Ya ce, "Ta yi min kama da musulma, domin ma tana sanye da dogon hijabi ya ƙasa." Ta ce, "To ka gani, musulma ce, dan Allah ka taimake ta." "Shikenan, yanda kika ce." Jan motar ya suka hawa hanya, karatun da ke tashi ƙasa ƙasa ya ƙarawa bolin, nan da nan bacci ya awon gaba da ita. Gudun shi ya ci gaba da sitatawa, gab da asuba suka kawo Maiduguri. A gida aka dakatar da su, sai dai ganin wadda ke mota yasa suka daskare. Hannu kawai ya daga musu, aka buɗe mishi ya shige. Aka bar su da gulmar yanda yake rayuwar shi shi kadai, duk da yana da yara masu tsaron shi. Dariya wani sojan ya ce, "Dama ni aka saka kasan shi, kun san wani lokacin gudu yake yi ya bata musu, shikenan." Dariya suka ringa yi ga baki ɗayansu, suna mamakin irin rayuwar shi. Suna isa GRA, ana kiran asalatu, har lokacin bata farka ba. Wani ya danna ƙofar tamfatsetsen gidan nashi, da sauri mai gadin ya leko. Ganin mai gidan ya sa yi saurin komawa ya wanga leket din. Kutsa motar ya zuwa parking space, ya parking tare da kallonta. A ran shi ya furta, "Tana da kyau." Saurin kauda tunanin yayi ganin Jidda sanye da kayan bacci, ta ɗora hijabi a kai, idanuwanta sanye da farin gilas wanda yake ƙara mata ƙarfin gani. Part ɓangaren Shatu ta buɗe ƙofar tana kallon ta cikin tausaya ta ce, "Barka da dawowa, sweetie." Ya ce, "Na gode, tashe ta sai ku shiga ciki." Hannunta ta ɗan bubbuga a kasalance ta buɗe idanuwanta da suka rine ta kalle ta. Murmushi ta sakar mata ta ce, "Yar uwa, barka da dawowa gida, mu je ciki ki wanka ki huta, sai mu je asibiti a duba mana lafiyar bebin mu." Ta karasa da murmushi. Da idanuwa kawai sai take kallon ta kafin ta sauka cikin nutsuwarta kamar wacce take lafiya garau. Hannunta Jidda ta kama suka nufi ciki, tana cewa, "Hayati, ruwan wankanka na ban ɗaki." Murmushi ya saki yana fitowa tare da rufe motar, ya nufi cikin gidan yana ɗagawa mai gadi hannu. Kafin ma ya shiga babban falon, sun haura a ɓangaren Jidda. Nan ya nufi hagu Ya haura babban falon da ya ji kayan alatu, komai na ciki haɗaɗɗu ne, sai kuma ɗakuna biyu ne a saman. Na farko ya shige tare da fara cire kayan jikin shi. Sauri sauri ya fada wanka. Ta ɓangaren Jidda kuwa, direct ɗakin bakinta ta kai ta, duk gidan tsaf kamar ba asuba ba, kamar an yi sharar safe. A haka kuma gari ba zai gama waye ba, ba zai gama warewa ba, za a sake shara da mopping. Banɗaki ta shiga, ta haɗa mata ruwan wanka, ta fito da tawal hannunta ta bata, ta ce, "Ki cire kayan ki je ki yi wanka, na haɗa miki ruwa." Kallon ta kawai take binta da shi, tunani ta yi ko dai kurma ce, da hannu ce mata alamu ta tuɓe ta je ta yi wanka. Karɓar tawal ɗin ta yi ta riƙe, ganin tana miƙo mata, sai da Jidda ta kama hannunta ta miƙe suka shiga banɗakin tare da bayanin yadda za ta yi amfani da abubuwan banɗakin. Jidda ba ta yi kama da baƙauyiya ba. Tuntuni Jidda ke nazarin ta, ga jallallan hannunta gwanin ban sha'awa, fatar ta kuwa mai sheƙi ce, babu wani alamun tana cikin wahala. Da ta cire mata hijab kuwa sai da ta ja da ba ganin abubuwa biyu. Gashinta da ke wanke baki siɗis sai kyalli yake yi, da kuma hatsa da kayan baccin da ta gani a jikinta. Bata taɓa gani kayan nan ba sai a Spain, an ce bai shigo Najeriya ba. Ko lokacin da ta so a saya sai dai kuɗaɗen ta ba su kai ba. Fita ta ta ƙyale ta ta yi wankan ɗakin ta, ta koma cikin abayoyinta ta zaɓa mata wata Italian gown wacce kuɗinta za ta kai 35,000. Ta dawo ɗakin, zuwa lokacin ta fito wankan. Gashin kanta take taya ta kamawa, tana tsane shi, ta taimaka mata ta shafa mata man. Rigan ma ita ta taya ta sanya ta, ta sa mata hijabi. Ta shiki sallah, ga sallah can, bari ni ma na yi alwala sai yanzu. Miƙewa ta ta sa hijabi din, amma makance Jidda ta bi ta da kallo, ganin ta tada sallah a cikin tsananin nutsuwa. Da ƙyar mama ta yi sallar asuba, jikinta zazzaɓi rub. Har tana tare da ita. Bayan Abba ya dawo daga sallar asuba, ya kira yaran shi gabaki ɗaya har matan, duk ya tambaye su ko Shatu ta zo. Duka mahaɗin baki amsa shine bata zo ba. Sai da suka kuma tambaye shi ko lafiya ake neman ta, kai tsaye yake ba su amsa ba ɓoye-ɓoye. Duk kuma sai hankulansu ya tashi. Kafin ƙarfe 8 gidan cike da 'yan uwanta, duk sun zo sun saka mama a gaba gwanin ban tausayi. An sa mata drip tana bacci, yayin da Abba da ya Mujib suka kuma fita yawon neman ta. Duk sauran kuwa da suke ciki ɗaya sai jikinsu ya sanyi, yayin da sauran babbanninta biyu suke sha'anin sa hankali kwance, yayin da ƙaramin su da matar shi ke ɓangaren Abban. Bayan sun gama yawon sun da lokacin mama ta farka a galabaice, ta ce, "Abban su, yaran fa? Ka ɗauko su ko da Arwa ce." Mujib ne ya miƙe ya ce, "Bari in je in ɗauko ta, zan gwada dukkaninsu, in uban yaƙi kawai sai in ƙyale su." Fita ya Mina ta miƙe ta bishi, a tare suka nufi gidan Shatin. Yarinya kama Arwa, amma haka ta kusan kwana babu bacci, sai dab da asuba ɓarawo ya sace ta. Ana kiran asuba, bayan Sabi ya fita, Zubi ta miƙe ta nufi ɗakin Shatu. Da ƙarfi ta banka da ƙofar ta shige ban ɗaki, ta ɗebo ruwa ta zo ta kwarawa Arwa da Yasmin. A firgice suka farka cikin razana, abin da ba a taɓa musu ba. Tsawa ta daka musu. "Ku daina kallo na da wannan kwalakwalan idanuwan naku kamar na uwarku. Maza ku tashi zuwa ɗaki na, akwai kaya a laundry basket ɗina, ku ɗauka. Ki koma baya ki wanke min su, taske kuma ki ɗauki tsintsiya ki share min gidan nan gabaki ɗayan shi." Kwalalo idanuwa suka yi a ruɗe jin uban aikin da ta saka su wanda ba sa yi. Arwa ce ta ƙarfin halin cewa, "Anti, makaranta fa za mu." Bata ƙarasa ba Zubi ta kwaɓe mata baki, "Shegen ubanki. Kun tashi ko sai na yi ƙasa ƙasa da ku?" Miƙewa suka yi, Yasmin na mamaki ina mamin su, yayin da Arwa ta fara hawayen tausayin kansu. Arwa ce ta tattaro kayan wankin ta baya, yayin da Yasmin ta ɗauki tsintsiya ta fara. Tana kallon yayarta ta ce, "Adda, ina mami?" Arwa a sanye ta ce, "Papa ya kore ta jiya." Kuka Yasmin ta saka, cikin kuka ta ce, "Adda, mu tafi mu ma dan Allah, wallahi ko ba za ki gane gidansu ba ni zan gane. Mu bi ta, ni dai ba zan zauna anti ta kashe ni ba." Aikinsu suka fara duk a galabaice, ita Arwa kayan sun mata nauyi. So ba wani iyayen da za ta wanke su ta yi ba. Haka ta kwaso manyan zannuwa ta banka musu kilin a kansu, kuma ruwan bai sha kansu ba, sannan ta zuba Hypo kusan rabin roba ta tittila da ƙyar da ƙyar, yayin da Yasmin sharar ta rabi ta kyau rabi ba ta kyau ba. Duk sun jigata sai hawaye take yi. Can kuwa bayan gari ya haske, rana ta fito, kar Yasmin ta gama sharar wajen ta koma ciki tana lokacin Zubi ta fito ta nufi bayan dan ganin abin da Arwa ke yi.
Waro idanuwa ta ganin har yanzu ba shanya ko guda ba. Hannuwanta ta kai gaban roba ta isa tana ci gaba da zaro idanuwa. Hannunta ta saka ta ɗaga wata holan ɗinta da ta saye ta kusan 80,000. Sa wata guda sai gani ta yi kalarta ta koma wata iri. Ta koma fari fat. Nan ta ɗaga sauran kayan ta kalle su, su ma ai duk sun lalace. Wata irin ƙara ta saki ta kai wa Arwa mari. Ita ma Arwa ɗin ƙara ta saki jin irin marin da ta yi mata, babu kuma daɗewa ta rufe ta da duka. Ihu take, amma Sef na ɗaki a kwance ko a jikin shi, yayin da Samir da Niya suka farka suka fito. Yasmin ta biyo bayan su, duk suka yi cirko-cirko suna kuka suna kallon yadda take dukan Arwa. Daidai lokacin ya Amina da ya Mujib suka shigo. Zara idanuwa Amina ta ganin wani irin duka da Zubi ke yi wa Arwa, duk da ba san yarinyar take ba. Da wani irin gudu ta ƙarasa ta fusgo ta tare da tsinka mata mari hagu da dama. Da azama Mujib ya riƙe Mina yayin da Zubi ta fara ihu sai ta rama, yayin da yaran suka koma bayan kawunsu. To masu sauraro,